Ƙasar mamaya ta haukace, a inda da sanyin safiyar nan ta umarci al'ummar Gaza akan cewa su fice su bar Gaza, wato Falastin gabaki ɗaya, a lokacin da babu inda aka zaɓa musu, kuma ba inda aka nema musu, ko kuma ba inda ma aka buƙaci su je, inda suka hau ta jirgin sama suke watso musu takardu, wasiƙu akan cewa sun ba su kwana 3, ba sa son su ga ko ɗan adam ɗaya a cikin Gaza. Ko ɗan adam ɗaya ba sa so su gani a cikin Gaza, inda al'ummar Gaza ɗin kuma suke fitowa suka ce a nan aka haife mu, kuma a nan za mu mutu, kuma a nan za a binne mu, saboda haka mu ba mu shirya tafiya ba, ku zo ku ƙarasar da mu ga baki ɗaya. Amma jama'a, kun san meye dalilin wannan wasiƙa da suka aika musu? Ba komai ba ne. Idan ba ku manta ba, na kawo muku bidiyon yanda dakarunmu, dakarun musulunci, suke musu mugun kisa, suke kama su da hannu, wanda mun gaya muku a kwana 3 ma sun kama sama da 800, kuma sun kashe sama da 1,000, sama da 1,000 wanda suka kashe, wanda suka kama da hannu sama da 800. Wannan fa duk a Gaza. Na san za ku ji abin wani bambara kwai ko? To dakarunmu, dakarun musulunci, musamman ƙasar mamaya ta tura sojoji sama da 5,000 ta kowane yanki a Gaza akan cewa su shiga su karar da wannan rikicin a kwana 3. Nan take dakarunmu suka fito musu ta ko ina inda ba su yi zato ba, bayan kisa da suka dinga yi musu kamar ƙasa, kuma sannan sun kama sama da 800. Wannan abin da su ƙasar Yahudin suka faɗa fa, wanda ko a sanyin sa ko a jiya ɗin nan dakarunmu sun kama fiye da 150, wanda kuma ƙasar mamaya idan ta kai mugun hari sai kuma su ajiye sojojin da suka kama, su ajiye shi a gurin da ƙasar mamaya take kai mugun hari. To yanzu dai ƙasar mamaya ta fusata, abin ya kai mata bango, ta tabbatar da cewa fa idan ta ce za ta ba a haka sai dai ta ƙara da sojojinta. To shine suka ta buƙaci cewa 'yan Gaza ma ga baki ɗaya su fice su bar Gaza domin a shigo ta a ƙare. Mu kuma mun tabbatar da cewa ko 'yan Gaza sun bar Gaza, wallahi ba za su karɓi Gaza ba. Ko da sun fita sun bar Gaza, ko al'ummar waɗanda ba su ɗauki kaki ba sun fita sun bar Gaza, ko su a tunaninsu hakan zai sa wai su samu damar yadda za su gane inda suke, ko kuma su samu damar yadda za su gane kowa yake ba su abinci. To mutanen da suke ƙarƙashin ƙasa ba sa fitowa, in kun ga sun fito aiki za su yi. Kuma sannan kun sa ƙarfinku da taimakon American, da taimakon ƙungiyar NATO, da taimakon ƙasashen munafukan ƙasashen Larabawa, kun sa sojojin sama da 10,000. Kun karo na farko ma kun tura sama da 5,000, an batar muku sama da 3,000 nan take, an kama sama da 800, sama da 1,000 a kama, banda wanda aka kashe. Kun ƙara tura sama da hakan, kuma an ƙara kashewa, an ƙara kama, wanda ku da kan kuka ce ba ku san iya adadin dakarunmu, dakarun musulunci ba. Kuka zo kuka ce kuna tunanin dakarunmu na Lebanon suna shigowa ta ƙarƙashin ƙasa suna taimaka musu. Kuka zo kuka ce ai suna ai jamhuriyar musulunci tana taimaka musu. Ku da kanku kun rikice. To yanzu zunzurutun dukan yayi duka, kun zo kuma kun umarci da al'ummar Gaza miskinai wanda kullun kashe su kuke yi, kuma sun zo kun ce su fice su bar yankin Gaza gabaki ɗaya. A inda wasu suka ce sai dai a kashe su, wasu kuma suke gudun hijira suke koma yankin West Bank, wanda daman mun gaya muku yadda yankin West Bank yake. To dai a yanzu musa al'ummar Gaza a cikin addu'a, a inda wasu suka ce sai dai a binne su, wasu kuma suka ce sai dai a kashe su, wasu kuma suka ce daman kun saba kashe mu, ku zo kashe mu, wasu kuma suna ganin cewa hakan wai shi zai taimaka musu wajen samun nasara. A inda dakarunmu suka ce ko da babu mutum ɗaya a Gaza, to ku sa ransu fa wannan mamayar da suke tunanin cewa za su yi ta a Gaza, to har duniya ta naɗe, in dai da al'ummar musulmi a duniyan nan, in dai da al'ummar musulmi a duniyar nan fa, su sa ransu ba za su taɓa samun nasara ba. Saboda jama'a, a cikin 'yan kwanakin nan in kun ga irin mugun kisan da ake yi musu, in kun ga irin ibar gawakinsu da ake musu, wallahi akwai wanda su da kansu suke kashe kansu. Akwai wanda su da kansu in sun ga masifa ta yi masifa suke kashe kansu, banda tankoki da ake lalatawa, banda wanda ake kashewa, banda wanda ake kamawa. Amma wasu media ba za ka taɓa ji suna faɗa ba. Na tabbatar idan mun faɗa mutane suna gani kamar ƙarya ne. A jiya mun kawo muku cewa an kama sama da 800 kuma ana mugun kisan su. To kuma a yau me ya kawo su zo su jefar da tutoci, su jefar da wasiƙa akan cewa a fice a bar Gaza? Idan da suna samun nasara, wallahi ba za su ce kowa ya fice ba. Idan da suna samun nasara, ba za su taɓa cewa kowa ya fice ba, kuma ko da kowan ya fice ko ba za su samu nasara ba. Saboda haka mu sa al'ummar Gaza a cikin addu'a, mu sa dakarun musulunci a cikin addu'a, mu sa ƙasashen da suke taimaka musu a cikin addu'a, kuma sannan mu sa munafukan musulmai da kuma wa'annan kafirar ƙasar, Ubangiji Allah kare ba ta nasara akan niyyar da take da ba ta samu nasara ba. Dan da za ta yi nasara da ta yi shi a baya. Duk lokacin da suka canja sabon salo, to fa dakarunmu suna canja musu sabon salo. Yanzu ba suna tunanin za su kore su ba? To ni nake gaya muku, idan sun kore su kuma su Allah ku tsaya ku ga takun da dakarunmu za su fito musu da shi, inda sai sun rasa yanda za su yi, sai sun ce ma gwara ma a ce akwai mutane. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a
Jama'a, ƙaramar taki fa, uwa ta shigo. Uwa ta shigo gadan-gadan. Idan na ce uwa ta shigo gadan-gadan, ƙasar American fa ta shigo gadan-gadan wajen taimakawa ƙasar mamaya.
Wannan hafsan sojojin da kuke gani babban kumandan sojojin ƙasar America ne, wanda jiya mun kawo muku yadda ya kawo ziyara. To fa yanzu komai ya kankama, za su kawo sojojinsu na NATO su zo su jibge su a ƙasar mamaya, inda ma suka ce ƙasar Gaza, wato Gaza ce za ta zama bare ɗin sansanonin saukan sojojinsu. Wato ƙasar America da ta shigo gadan-gadan, inda suka fito suka ce za su yi yaƙi ne a cikin 'yan lokaci kaɗan domin fatattakan dakarunmu, dakarun musulunci. Shi yasa ma suka umarci al'ummar Gaza su fice su bar Gaza ga baki ɗayan su, kar kowa ya rage. Kai ka ji hauka, abin da jiya bata yi ba, ai yau mako ba za ta yi shi ba. To a yanzu dai muna nan muna jira mu gani ina za su fara, inda suka ce za su taimaka wa ƙasar mamaya wajen yaƙar fatattakar dakarunmu na musulunci na Gaza da kuma ƙoƙarin kutsawa Labanan domin fafatawa da dakarunmu na Labanan da kuma taimakon gwamnatin Labanan. Wato dai a yanzu ne ƙasar mamaya za ta yi yaƙi da take tunanin cewa za ta samu nasara. Kun san ita daman ƙasar da tafi ƙarfi nan take ƙara baza ƙwarmanta, ƙasar kuma da tabbatar da cewa sa'ar ta ce, to fa sai dai ta yi shiru ta kalle ta, kamar yadda muke ganin jamhuriyar musulunci. To a yanzu ne zamu ga, a yanzu ne muka tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci fa za ta canza tsari. A yanzu ne za ta shigo gadan-gadan wajen fafatawa da dakarun American a Gaza da kuma dakarun American a Lebanon. Amma fa wai ba wai za ta shigo bane a kai tsaye kamar yadda aka yi wancan faɗa, a'a, kamar yadda suka shigo suke ƙoƙarin taimakawa ƙasar mamaya fa, to haka jamhuriyar musulunci za ta taimakawa Lebanon din kuma ta taimakawa Gaza. To dai a yanzu gashi nan ƙasar mamaya a NATO za ta shigo gadan-gadan, ƙungiyar Europe za su shigo gadan-gadan a lokacin da suke ganin cewa hakan ne kadai zai sa su dakale irin barazanar da ƙasar mamaya take samu, saboda irin shirin da suka yi wancan yan kwanakin nan fa shiri ne wanda an musu bannar da duk su kansu ba su taɓa tunanin za a yi musu ba. An batar musu da sojoji sama da 3,000 a Gaza, an kama sama da 2,000 zuwa 1,000 a hannu, dan a rana ɗaya ma an kama sama da 800, saboda a lokaci ɗaya ma sun tura sojoji 10,000, suka zo suka tura 6,000, suka zo dan dai kawai a cikin lokaci ɗaya a ce sun fatattaki dakarunmu, dakarun musulunci, inda dakarunmu, dakarun musulunci yanda suka canza salo haka su ma suka canza salo, inda su kansu ƙasar mamayen suka tabbatar da cewa wannan sojojin da suke yaƙi ba fa sojojinmu na musulunci bane. Sun tabbatar da cewa akwai ƙasashe masu taimaka musu, amma ba san ta inda ake taimaka musu ba, amma ta ƙarƙashin ƙasa ake taimaka musu. To yanzu sun umarci al'ummar Gaza su fice, kuma sun umarci cewa za su zo da ƙarfin su baki ɗaya domin taimakawa ƙasar mamaya domin ta yi nasara. Saboda haka mu kuma jama'a ba mu da komai, ba mu da abin da za mu tashi da su irin addu'a. Wa'annan dakarun namu, dakarun musulunci, ba su da kowa, ba su da wata ƙasa da suka dogara da ita. Su kansu ƙasashen da suka dogara da su ba su fice a wajen makircin wa'annan munafukan ba, kuma ba wani ƙarfi ne da su ba illa ƙarfin Allah. To saboda haka addu'a ce ta riƙe su a baya, kuma addu'a ce za ta riƙe su a yanzu. Kamar yadda ba su yi nasara ba a baya, haka a wannan canjin da suke so su yi na ƙoƙarin canja yaƙin, na ƙoƙarin shiga su fita, na ƙoƙarin su yi dugu-dugu da al'ummar musulunci, na ƙoƙarin su ga sun sa mu kuka, na ƙoƙarin su ga sun kawo ƙarshen dakarunmu, dakarun musulunci. To kamar yadda ba su yi ba, insha Allah ba za su yi shi a yanzu ba. Saboda haka a tashi da addu'a, a tashi da addu'a. Mutanen nan ba su da kowa sai kai, sai ni, sai ke. Ba su da kowa sai al'ummar musulmai. Babu wata ƙasa da ta tsaya musu, babu wanda ta fito ta bugi ƙirji. Ƙasa da ta bugi ƙirji ma su kansu kun dai san su ne da duniya. To dai yanzu sun fito ga dangadan a hakikanin su. America ta fito a hakikaninta, ƙasashen Larabawa sun fito a hakikanin su, sauran ƙasashen da suke tunanin ma suke ɓoye ɓoye ana ganin kamar suna can suna nan ne, to yanzu sun fito a hakikanin su, suna bayan ƙasar mamaya kuma za su taimaka mata. Mun gani a Lebanon, mun gani ƙasar Masar, mun ga su Dubai, mun ga su Qatar, mun ga sauran ƙasashen munafikan ƙasashen Larabawa wanda gadangadan sun fito sun ce fa ga ɓangaren da suke, ba wai ɓangaren yan uwansu musulmai ba. To saboda haka mu musulmai ne, kuma musulmai yan uwan musulmai ne. Saboda haka babu abin da ya kamata mu riƙe musu irin addu'a, saboda yanzu ne za a yi, yanzu ne za su shiga, kuma mun tabbatar da idan sun shiga wallahi ba za su fita ba. Yadda suka canja salon yaƙi, haka dakarunmu za su canja salon yaƙi. Yadda suka canja makamai, haka jamhuriyar musulunci za ta canja musu wani sabon dabarun makamai. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Lokacin da duniya ta zuba ido ake ƙoƙarin kutsawa a zalunci waɗanda aka saba zalunta, nan take sai muka hango ƙasar China, inda ta fito ta yi hannunka mai sanda, wanda maganar da ƙasar China nan ta yi ta girgiza makiya sosai, inda ta ce tana mai ba su shawara cewa ba abin da ya kamata su yi wajen samun sauƙin zaman lafiya yankin Gabas ta Tsakiya ga baki ɗaya da kuma ita kanta samun kwanciyar hankalin ƙasar mamaya akan su yadda a yi ƙasa ƙwaya biyu. Idan suka ce ba za su bari a yi ƙasa ƙwaya biyu fa, yadda suke tunanin cewa ƙarfinsu da ikonsu da mulkinsu da makamansu shine zai ba su zaman lafiya da kuma mamayar ƙasar ga ƙasar Falastin, to hakan zai sa su yi kuka da idonsu kuma su ciza hannu a lokacin da ciza hannu babu amfani da zai musu.
Inda ƙasar China ta ƙara miƙa musu saƙon gayyata cewa saƙon gargaɗi cewa wannan shirin da suke so su yi na ƙoƙarin zaluntar wa'annan bayan Allah da kutsawa fa ba fa ƙaramin matsala ne a tattare da su ba, saboda ba su san su waye su ba, kuma ba san shirin da suka yi ba, saboda sun gwada irin wannan abubuwan ba su samu nasara ba. To ko yanzu fa kar su yi tunanin cewa hakan da suke so su yi ba za su zuba, hakan da suke so su yi duniya ta zuba musu ido, to fa ba za su yi nasara ba. Inda suka ce abin da ya fi musu sauƙi kaɗai su yadda cewa a yi ƙasar Falastin kuma su ma su tsaya a ƙasar su, babu yanda za a yi su mamaye Falastin gabaki ɗaya kuma su yi tunanin cewa za su ci nasara a ƙoƙarin mamayar da suke. Jama'a, wannan maganar da ƙasar China ta yi kaɗai wallahi ya isa su girgiza, saboda sun tabbatar da cewa dama suna zargin ƙasar China akwai hannunta wajen taimakawa dakarunmu na Yemen, kuma yanzu gashi ana ƙoƙarin a shiga Gaza, kuma ƙasar China ta yi magana, za su ƙara tabbatar cewa fa akwai hannunta wajen taimakawa dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza. Saboda a yanzu wannan magana da ta yi, ƙasar China tana nuna musu cewa kamar yadda suka fito duniya suka bayyana a duniya cewa sun haɗa ƙarfinsu domin yaƙar su, to su ma wannan magana yana nuna cewa fa ita ma kanta ƙasar China za ta yi iya bakin ƙoƙarinta, ko da na ƙarƙashin ƙasa ne, dama an riga an sani, wajen taimakawa mujahidai na Yemen, da kuma wannan ma ana tunanin cewa su taimaka musu. To dai wannan abin kaɗai ya ƙara girgiza su, kuma sun ƙara girgiza sosai, amma fa duk da haka sun ce sai sun shiga. Saboda haka jama'a, mu sa sa addu'a, mu sa sa addu'a, mu sa sa addu'a, mu sa sa addu'a. Ubangiji Allah ya sa idan suka shiga, Allah ya sa su fita. Yanda suke ƙoƙarin cewa nasara ce a hannunsa muraran suke ganin ta, to Allah ya sa ya zama rashin nasara a tattare da su, kamar yanda ba su sani ba su samu ba a baya. To dai ƙasar China ta fito gadan-gadan ta musu hannunka mai sanda, kuma ta gaya musu gaskiya. Idan kuma suka ƙi gaskiya fa, to kuka da dama ne zai biyo baya a lokacin da za su nemi a yi sulhun, kuma a lokacin da sulhun zai gagara. A ci gaba da addu'a ana. To alhamdulillah jama'a, dakarunmu, dakarun musulunci ne Yemen sun samu babban nasara a yadda muka kawo muku labarin yadda suka harba wani sabon makami wanda ƙasar duniya su kansu yadda suka yi mamakin yadda aka ce ƙasar Yemen tana da wannan makamin. To fa makamin nan yayi mugu mugun banna jiya da daddare a babban birnin Tel Aviv. Ya tafi gurare sama da gurare takwas, kuma gurare ne masu muhimmanci a babban birnin ƙasar mamaya, wato Tel Aviv, kuma yayi asarar rayuka da dama, inda daman ƙasar Yemen suka ce ba za fa su bari ba, kuma ba za su yafe ba, kuma za su yi ramuko ne babba da babba, yaro da yaro, ƙarami da ƙarami da ƙarami. Idan na ce muku babba da babba, yani kamar yadda ƙasar mamaya ta je ta kai musu hari har aka samu nasarar mutuwar ministocinsu, to kuma fa suka ce sun rama, kuma sun ce sun aika gurin da suke tunanin cewa akwai manya-manyan jigajigan gwamnatin ƙasar mamaya a wannan gurin, kuma makaminsu ya isa wannan benayen, kuma ya cimma target ɗin abin da suke tunani. Duk da dai ƙasar mamaya ba su fito sun yi bayanin iya adadin mutanen da suka mutu ba, kuma su ma kansu Western media ba su fito sun yi bayanin iya mutanen da suka mutu ba, amma dai dakarun musulunci sun fito sun tabbatar da cewa akwai manya-manyan mutane sama da guda shida a wannan gurin, kuma sun yi condemning din wannan gurin, babu wanda ya fita. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Sun ce fa yanzu suka fara, kuma yanzu za su tsaya. Saboda haka su gargaɗi ko mutuwa ko hari ba zai sa su haƙura ko kuma wai su tsorata ba. Saboda haka a taya su da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita.